Maka kana gida, fakuluhu hani'an mari'a, ku ci a huce, babu komai a kanku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zaɓe shi, billahi lazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Ka karɓi kuɗin ka cinye, ka zaɓi wanda zai adalci, ka zaɓi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai, wani zo ɗauki kuɗin ka ya sata kuma ya baka, kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a, kuma ka san zai sata, kuma ka san zai ba zai daidai ba. Wai roƙonsa kai ba kana gida ba ya kawo maka? Abinda manzon Allah ya hana roƙo da zalama. Ka je ka yi wa ƙarya, ka san akwai irin karnukan farautan siyasa, sai su je su ɗauki bus, sai su kota da mutane kamar bus biyu ko uku, sai su tafi Gamman House. Ba na nufin Gamman House ɗin Borno, Gamman House a ko ina Gamman House yake. Ko su je gidan wani babban ɗan siyasa, shi dama bai san su ba, dama sun sa wani yayi rawani a cikin su, ko in bai rawani ba dai yayi wata shiga ta ba dama ne, sai ce ai shi ya zo ne su nuna goyon bayan su, daga gari kaza suke, su bado ta local government da take lungu. Shi ka gan mu nan gurin mota biyu ko mota uku, kuma daga nan cikin gari suke wata unguwa fa. Sai wanda ya gaba dama ne, ashe yana da magoya baya a wata karamar hukuma can ta nesa ta lungu. Idan a Kano ne ya ce daga Dogo local government suke, kasan tafi kowace nisa daga Kano. Idan anan ne ya ce ko yana wajen wace ce Abadan ce ko ina ne, ko wajen Malam Fatori ce daga can yake can ƙarshen duniya. To kaga kafin a bi sawunsa a gane gaskiya yake ko ƙarya yake yi ba lokaci. Na farko dai dama gwamnati ta kashe wajen, ba kwalta, babu titi, ba ruwan sha, ba lantarki, ba telefon, waye zai je binciko labari? To gwargwadon abin da ya faɗa sai a ɗauki kuɗi a mulmula sai a bashi. Shi ma kuma kafin ya fito ya gama lissafi, ya ware nashi a ɗaya aljihun, ya san kuma su wane ne su ma jarumansa waɗanda da su ne abokanan yakinsa, ya ware daidai nasu. Sauran ya ayyuhan nasu da aka ciko su, kowa a bashi naira ɗari ɗari ya zo birni ya ga titi, ko kuma dama a birnin yake an taho da shi daga wata unguwa ya rarraba musu nasu. To wannan shine zalunci, wannan shine zalunci. Zuwa kai kai ƙarya, zuwa kai ka karɓa, babu yanda za a yi wannan dukiya ta zama halal a kanka. Amma haka kawai kana gida wani ya zo kwankwasa maka ƙofa, ya zo ce wai ga wannan a taimaka, kuma a taimaka mana da addu'a, ko a yi mana kaza, ko kuma dai lokacin zaɓe dai kar a manta da mu. Za ka karɓi kayanka, ai ba wai wani contract ne kai signing tsakaninka da shi ba, ba ruwanka da shi. Ka karɓa, Allah saka da alkhairi, ka sa aljihunka. Amma Allah ranar jefa ƙuri'a ka nemi mutum na gari ka jefa masa. Wannan shine magana ta gaskiya wanda dole mu faɗa wa junanmu. Wallahi idan muka ƙyale masu mulkin mu sai sun kai mu sun baro, sai sun kashe mu anan, kuma a lahira su sa mu rasa aljanna. Anan ba daɗi, su tatse dukiyar ba su yi aiki ba, kuma shikenan a lahira kuma su bar mu tsakaninmu da ubangijinmu. Mun yi ta ƙarya da zage-zage nan, mun shafa bula, mun yi bangar siyasa. Ko sallah wani bai ba dan jefa ƙuri'a, ko sallah wani bai ba dan saboda ya kai hoton wani dan siyasarsa a wani wuri, amma kuma shikenan ya je wurin Allah ran tashi ka je ka ce me? Tsakaninku da Allah nawa ne aka yi amfani da su, su aka ba su poster ƙarfe 3 dare a ce su liƙe dukkan titunan Maiduguri, dukkan titunan Kano, dukkan titunan Abuja, dukkan titunan Sokoto da ita. Nawa ne aka amfani da su akan wannan? Nawa ne za a ba su fasta daga nan gurin su kai ƙauyuka inda mota ba ta zuwa, sai sun hau mashin, sai sun ƙetar kogi? Amma cikin kuwa ya taɓa kai kalmar shahada a wajen, ya samu wani bamagujin da baya kalmar shahada ya ce ce la ilaha illallah ka shiga aljanna.
Allahu akbar.
Kuna ɓata kanku lokaci, ku yi ihu, ku shafa bula a jikinku, ku yi yanke yanke, a sa ku kashe wannan, ku soki wannan, sannan kuma a sace kuɗin ku, sannan ku ba ku yi sallah ba, ku yi azumi ba, sannan ku je ku shiga wuta. Billahi allazi la ilaha illa ko ku zama wayayyu ko mutum ya ci wahala a nan gurin ya je lahira ya ci dukan tsiya. Ba wani uzuri da aka gabatarwa Allah ran tashin kiyama. Ina faɗa muku gaskiya. Wannan mai takardar abin da.